Sunana Mahadi Ɗorayi. Na zan ga Honorable Senator Bashir Dan Audu.
An daga appointment ɗinka daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 4 na yamma.
Me yasa tun farko ba za a gaya min ba? Sai da aka bari na zo sannan.
Yanzu me nake yi? Ba faɗa maka nake ba?
Akasi.
Ina nufin a gaya min tun kafin in sha wahala in kashe kuɗin jirgi ta wannan gurin.
Daga ma nan Kano kake? Ashe a kusa kake.
Kwarai kuwa, ranki shi.
Malam, nawa ne kuɗinka? 700 ne. Muka yi haka muka yi da ku ko? Ga abin da zaka iya samu na.
Kai ka isa ka buɗe mun ido in ba za ka iya ba. Ka bar su biya. Ba zan wani. To a ban 500 ni ta mana in ba za a bani kuɗi na ba.
Ke kin isa kire na hankali? Ni ba sarkin yaƙin sanata.
Ai ban san lokacin da ya soja ba. Ballantana na san lokacin da ya yaƙi har yana da sarkin yaƙi.
Ka san me sunan sarki a kabilar su?
Ese, die ze wa fabia, dozo zoro fonisha.
Seriki Sebedede, Oduduwa Seriki Yorubawa.
Ala ko ruku dan bana kawo dada. Ala magaji gwanjan gwanjan.
Ke, wallahi ba dan ina ganin mijin sanata ba. Ke na wanke ki ya mari.
Ni za ka mara?
Ke nan ba.
Security!
Kai, ya sa ku jefar da yaro?
Kai, ka kalle ni ka ce mu yaro?
Au. Ƙarfe 4 kika ce min lokacin da zan ga sanata.
Sanata ya fita.
Ya fita?
Gobe zuwa ƙarfe 11 sai ka zo ka gan shi.
Zuwa ne kin san alkawari na yau ne.
Wannan ya saba mu dokar ƙasa. A ce sai mutum idan har zai shiga ya ga sanatar shi sai ya ɗauki cin hanci ya baki.
Na waye kai?
Ni ne fa Farfesa Jibrin Alasa. But today I want to see him.
Hello security.
Madara ta so na sha ciki na tambayar ba asiya rabuwar sai dai tuntuɓe ko dai zuwan akasi. Madara ta so na sha ciki na tambayar ba asiya in dai dare ka ga mun rabe sai dai zuwan akasi. Ba na faɗa katon kogin soyayya rannan na ja na magana kan mun kai ƙuriya da na sani wani ƙaulin na ce waƙiya gun malaman tsoro akan buzo da ɗau darasi.
Akasi.
Barka da zuwa. Barka da zuwa ubana. Yana shi Allah ya kare lafiya. Allah ya kare lafiya. Allah ya kare lafiya.
Tun ɗazu nake gaya miki cewa ki bar ni in shiga, ki bar ni in shiga, kika hana ni.
La ilaha illallah jama'a. Sarki kake cewa wani?
A'a kun ga ni fa ba wani abu na ce ba. Ina jin Hausar ta wace dai ba fahimta ba. Dama al'umma iri-iri ce. Wasu masu hankali, wasu kuma ba su da hankali.
Da ni kake wallahi. In kuma ka ce ƙarya ne, ka ce bala'in da yake 1977 zuwa yau 2015 Allah ɗora mai.
Wow! Swiss lace. Shiga kawai.
Ke, me kike nufi? Ya kamata in ga sanata ƙarfe 11. Yanzu kuma kin bar wata mata mai kama da turmi ta zo ta wuce a gaban nan. Me kike nufi?
Ina nufin ita za ta shiga. Madi Ɗorayi.
Malam Allah kuma yayi, to Allah ya sa mu a danshin ka.
Barka da zuwa. Barka da zuwa. Ku shiga zakirai.
Mallakar kamfanin Abnur Entertainment bisa shiryawar Abdul Amart Mai Kwashewa.
La ilaha illallah.
Ba da umarni fasihin darakta Falalu Ɗorayi.
Zan iya shiga yanzu?
Shi ma sanatan ya fita.
Ya fita?
Ya je raka sarkin malamai airport. Ba na gaya maka mutumin shi ba ne?
To, amma dai zai dawo aiko?
Ai sanatan ya fita baya dawowa.
Kai ne mutum na farko da ya fara ganina. Kai ne wanda nake ji a raina zaka zama tsirar kubutata.
Idan ke ba aljana bace, me yasa ba a ganin ki?
Ni ba aljanna bace, ni ɗan adam ce kamar kai.
Kada ka ji tsoro mana namijin duniya. Haka abin yake.
When the sorrowful turns fearful, when the greedy destitute aims at abundant riches, when the powerful turns helpless, when the loved one turns enemy, When the price of philanthropism is paid with flesh, blood, and life.
Zan yi ƙoƙarin bibiyarta sai na halaka ta.
Haba malam, so fa ba shi ba ne rashin tarbiyya ba.
Ba zai yiwu ba.
Ba zan jure ba.
A Square Century Nigeria Limited unveils its maiden launch, Amina Muhammad in and as Amal. Amal, the mysterious girl.
Ki sani a zuciyar ki Amal, kar da ke bar ni na yi garari. Cikin zuciyar Amal ka daɗe, da wata fita a gare. Na tambayi kunnuwa mai suke so su je, suka ce da ni Amal albishiri da ce goro na baki gari bayan goro. Ki ce mafarki na, sannan kuma ke ce zahiri. Tafiya zaune koko na saya, Amal ke ɗai nake nazari.
Ayya mazaje, ayya mazaje. Karo da karo sai rago, dan akuya wallahi ba zai iya ba. Wuya ba ta sa na gudu, da in gudu gara in faɗi, kun na faɗi na fi yaro su.
Amal, the mysterious girl.
Ni tsakar dare hana tafiya, zagayar dutse ajalin mai ɗaki.
Kai, ƙarya kake yi, ko za a gwada kwanci ne?
Idan kana buƙatar hakan ai sai a gwada, dan mu ba ma sare.
Amal, some do it with a bitter looks, some with a flattering word. The coward does it with a kiss, and the brave man with a sword. Amal.
Taimaka, ka dawo min da kaina.
Wallahi sai dai za ku kashe ni, ku kashe ni. Amma ban san komai a wannan maganar ba.
Ka kashe iyayen yarinyar, sannan kuma ka biyo ta kana so ka kashe ta, ka ce kana so ka taimako.
Amal, the mysterious girl.
Duk faɗan da nake maka akan ka daina shaye-shaye, ashe ba ka ji. Ka sa ƙafa duk ka shure, ba ka ganin girman mutane. Duban da kake shigo gida a tambele kana sun batu, makota suna ganin ka kana zuwa da kanka mutunci. Ka hana mahaifiyarka bacci, ni ta hana ni bacci. Kai a naka tunanin wannan rayuwar da ka ɗauka kana ganin bullewa ce?
Daɗi. Idan ban ji daɗin rayuwata ba yanzu, sai yaushe zan ji? Kar ka manta, wannan ba lokacin ku ba ne. Old school, muna new school ne yanzu. Da haka in ba mu yanzu ba, sai mu carry over daga baya kuma. Kuma wani hangover ne ba, ba wai yanzu na ɗora ba.
Adam, mahaifin naka kake gaya irin waɗannan maganganu? Ashe ba ka da mutunci? Shaye-shayen naka hanya ruɗe ka kamanta da iyayenka ko?
Da za ki ce na manta da ku. Na gane ku, ke ce mamana, shi ne babana. Kuma kullum na gan ku fa
Ina gaishe.
Ba na buƙata. Da gaisuwa ba da rashin su, wasu ɗaya ubansu ɗaya. Ba ma buƙata. Kuma ina so in sanar da kai. Daga yau kada ƙara shigo min gida kana cikin halin maye. Ka zauna a can teburin Maman Sunday. Ka zama tibalin ka kafin ka dawo gida. In ba haka ba.
I'm sorry, Daddy.
Kai.
Sorry.
Tafi ɗakinka. Ka in sake in ji motsinka a cikin falon nan. Ka ji abin da na gaya ma ko?
Na ji mom, amma yanzu yunwa nake ji.
Alhaji, na sha gaya maka ka daina zubar da hawaye akan abubuwan da yaran nan yake mana. Saboda zubar da hawayen nan naka zai iya janyo mai masifa tare da fushin Ubangiji.
Hajiya, ki banni da kuka. Ki banni da zubar da hawaye. Su ne kawai za su sa zuciyata ta yi sanyi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba na son da wadana baki, Hajiya. Na san wannan mujarrab ne daga Ubangiji.
Gaskiya ne, Allah ma ya sani, amma kan mu yi saurin yanke ƙauna game da shiryarsa.
Kai! Watan Allah ya bawa mai wuka nama.
Allah ko
Allah kuwa.
Kware kuwa, da a ce babana shine mai kuɗin baban wancan, to da zan fito da su in fantama, kuma duk garin nan babu wanda ya isa ya taka nan haƙura. Babu wanda ya isa ya sa yaransa su yi mun cin mutunci ban ɗau mataki a kansu ba. Wonderful. Wallahi nabi daga sanda har mai.
Kai ma dai ka faɗa, wallahi tallahi da a ce babana ne yake da dukiya kamar ta bawan Allah nan, wallahi duk garin nan sai an san da ni. Abin da ya gabas, yamma, kudu da arewa, wallahi sai an ji ni.
Sai an fanta ma kenan.
Kar ku damu, friends. Ah, ku bani ɗan lokaci kaɗan. Akwai wani tarko da na ɗana, kuma kwanan nan za ta yi babban kamu.
That's good, my guy. That's good, my guy.
Wato wasu maƙudan kuɗi zan sata a gida, wanda kowa sai ya huta.
Wow! In dai kwa kai haka, ka nuna mana mahaifinka akwai cash kaya. Idan ka fito da shi ka bambanta tsakaninmu da kai. Da matsiyaci dogo da mai arziki gajere ba ɗaya ba ne.
Gaskiya ne, ko shi ma yana da tsayin talaka ne to a banza yake.
Wonderland, Wonderland.
Gaskiya ne abin da kuke faɗa. Kuma na daɗe ina tunanin irin waɗannan abubuwa. Amma kwantar da hankali. Ina san abin da zan yi.
Hey, Wonderland.
Daidai lokacin da ya kamata a ce ka dage ka samu rabonka. Saboda wasu ma a banza suke zuwa su ci dukiyar mahaifi. Ai lokaci ya yi. Ya kamata a ce an wuce wurin.
Zan jiƙa ku.
Daɗin duniya ruwa ba daɗin ba ne ba. Daɗin duniya kuɗi ba daɗin ba ne ba.
Me ka ɗauka masa?
Babu abin da na ɗauka.
Shi ne babu abin da ka ɗauka ka shiga mai ɗaki a wannan lokaci. In ba wani abu ka ɗauka ba, me ka zo yi?
Na zo ba shi wani sako ne wanda aka bani tun jiya kan gaya masa.
Shi ne saƙon tuntuni ba da iyalan baka gaya masa ba sai da ka tabbatar ba nan za ka shiga.
A no, ni ba abin da na ɗauka masa, babu abin da na ɗauka.
Ba ya abin da ka ɗauka masa, ba ni.
Na ga miki babu abin da na ɗauka. Ki tare da mana ki gani. Duba ki kira ki gani ko za ki ga wani abu na ɗauki wani abu.
Ba sai na caje ka. Yanayin ka kaɗai ya tabbatar cewa baka da gaskiya. Da na yi tabbatar ka shiga ɗakinsa ka kwashe mai kuɗi. Ka kuma san halin mahaifinka. Baya son wannan satar da kake masa. Ya sha gaya ma cewa idan kana son wani abu, ka je ka tambaye shi. Amma saboda taurin kai irin naka, ba za ka je ka tambaye shi.
Gaskiya umma ko? Gaskiya umma ni kin sa ni ido da yawa. Ya za ki riƙa shiga harkoki na haka? Akan wasu ƴan ƙalilan kuɗin kashewa? To idan ban ɗauki kuɗin mahaifina ba, kuɗin ma zan je in ɗauka. Ba kuɗin ubana ba ne?
Don kuɗin ubanka ne, sai ka je ka ɓalle mai ɗaki ka kwasan mai kuɗi. Ka san irin wahalar da ya sha kafin ya tara kuɗin? Tun kafin ka zo duniya yake shan wahala ya tara kuɗinsa. Sai yanzu da ka taso, haka kurin za mu sa ma ido ka tarwatsa mai dukiya.
Gaskiya umma ko? Gaskiya umma. Wallahi kin sa ni ido a al'amuran. Duka duka nawa nake samu a cikin dukiyar nan ne? Me yake tsina mu? Mutum nawa suke aiki a ƙarƙashin daji? Sun sa shi kuɗi, sun sai motoci, sun gina gidaje. Duk ba sa musu ido ba, sai ni da nake ɗan cikin gida sannan sai ya samu ido. Gaskiya in mai shiga harkar ki wannan, zan shiga harkar.
Ni kake gaya?
Ai Chicago, kuɗin da ya bayar na a yanka kek ya ɗauka wata uwa duniya ya bayar. Ina ballo rafa da na shuna ta dala. Gaba ɗaya aka tarwatsa taro duk da an san saƙonsa ne.
Wai dan ma baka sanar da ni ba. Bare oga ya sani dan da ma banda ma kwana biyu ban ja kashi ba oga.
Kar ka damu dan mama. An jima kaɗan zan cika ka.
Wanda na alakar giwa ai za mu ɗibi raba ke.
Ga mutuniyar nan. Wallahi lashe mu.
Ya na ganku jikun jikun ne haka? Ko an kawo hari ne?
An kawo harin zaki gan mu haka?
Ai tuni za mu haɗe da ke a kwalta ko.
Da Allah da ka ta bawon Allah, kai fa idan ka fara zuwa ba san ka bari ba. A'a. Adams.
Nawa kike buƙata?
Da Allah ya kai ka san haka.
Dole sani, domin sanin halin mutum ya fi sanin kamarsa.
A san mutum a san cinikinsa. Dama ba wani abu ya kawo ni ba, dama ina son zan canza kayan ɗaki na ne na hostel. Ka san on futin za mu koma makaranta.
Ba damuwa. Ba ta $500. Same na waje.
Allah sarki wa a ganka a gane ka.
Ta shaida min cewa lallai kai ne ka shiga ɗakina. Kuma in ba kai ba, na yi imani ba wanda zai shiga ɗakina ɗaukan mun kuɗi. Ba tun yau nake tare da mahaifiyarka ba, ₦10 ba ta taɓa ɗaukan mun ba. Ina ka kai kuɗi na?
Ni ba ban shiga ɗakin ka ba. Ban san ko me yasa ta faɗa maka haka ba. Kuma ni ban ɗauka maka kuɗin ka ba. Za ta ce wai na shiga ɗakin ka.
Kai, ka gaya min gaskiya. Kafin ranka ya ɓaci.
Ta gaskiya kenan.
Uwarka ce ba ta ma shari ba, gaya min gaskiya.
To a kira ta mana ta faɗa a gabana.
Ni ka kai ga wannan magana? Ni ka kai ga... Ina so kira.
Ni ba ɓarawo ba ne. Ka ce wai wannan na shiga na ɗauki kuɗi. Ba kuɗin ubana ba ne ma kuma ne ne.
Adam, na kawo gari da kaso. Ina so ka kasa kunnenka ka saurare ni da kyau. Gaskiya ka yi kuskure. Saba wa iyaye kuma babban laifi ne wurin Ubangiji. Allah cikin ikonsa, cikin rahamarsa, yana jinkirtawa bawa laifi tsakanin shi da Ubangiji. Amma saba wa iyaye, Allah ya yi alkawarin tun a nan duniya Allah zai dinga azabtar da mutum har zuwa ranar gobe kiyama ya ga abin da ya aikata. Don haka ina jawo hankalinka ka daina musguna wa iyayenka, ko da ko wani abu suke maka wanda bai maka daɗi ba, ka yi haƙuri ka yi musu biyayya, ko da zaluntar ka suke yi, domin yi musu biyayya wajibi ne.
To amma ai kawo ai ni ɗansu ne kuma ƙwallon ƙwal guda ɗaya. Kaga a matsayin su na iyaye na ya kamata yadda suka mallaki dukiya su banni in yi yadda na ga dama, yadda raina yake so. Ko ba haka ba? Su banni in mallaki dukkanin abin da nake so na mallaka kamar yadda 'ya'yan attajirai na garin nan suke yi. Ko ba haka ba kawo?
A ɗauke kenan. To bai zama wajibi a gare su su ɗauki dukiyarsu su miƙa maka ba. Sun gama yi maka komai na rayuwa, ba ka bin su bashi komai. Sun tarbiyyantar da kai, sun zaɓa maka suna na gari, sun ciyar da kai, sun sa ka a makaranta. Me ya rage musu? Ya rage gare ka ka saka musu ta hanyar biyayya da girmamawa, ba ta wannan halin ba Adamu. Yanzu ka duba yadda kuka yi da mahaifinka, kana faɗi yana faɗi, ya yi maka kyau? Mahaifiyarka duk ta zayyana mun komai. Don haka wallahi Adamu, ina jawo hankalinka kai gaugawan komawa gurin mahaifin nan da kake gani kamar bola, ka nemi gafarar shi. Ba bola ba ne. Rahamar Ubangiji da farin ciki suna tare da faranta wa iyaye.
Fushin Ubangiji yana tattare da fushin iyaye. Kai ƙoƙari ka koma, baka makara ba. Ka roƙe su gafara, ko kuma ce ka roƙe shi gafara. Ka ji na gaya maka.
Allahu akbar.
Au.
Kawo.
Na'am.
Wato na lura duk wannan abin da ka kira ni kake faɗa mu. Ka kasa fahimtar ni ma abin da nake so ka fahimta. Yaya iyaye na Allah ya ba su arziki ba za su bani kuɗin yadda na ga dama ba. To abin da nake so ka fahimta kawo, na lura ba za ka iya taimako na ba. Don wallahi da na san abin da za ka gaya min kenan, wallahi ba zan zo ba.
Ai ka ce
Saboda abin da na sani shine inda ba za ka iya taimako na a rayuwa ba, to ban ga amfanin ka ba. Ni ban ga wata rana da za ka yi min a rayuwa ba, don haka ba zan ƙara zuwa gurin ka ba. Ko menene in ba za ta faɗa, wallahi ba zan ƙara zuwa ba. Na yi don kaɗan shiga magana saboda na san yana jin maganar ka, kaɗan shiga gaya masa ya buɗa min. Duk wannan fa abin da nake kawo fa yarinta ce. Idan na kawo kamar ka zan yi ne, ai ba na so in ƙara a rayuwata. So nake duk abin da zan yi shi yanzu, daga baya ni shekaru sun zo min sai in daina. Haka ni ba zan ƙara zuwa wurin ka ba. Na gode da wannan wa'azin da kai.
Adamu kenan. Adamu kenan. Adamu kenan. Tashi kai ka tafi. Yaro jika duniya ce. Ta kuma ba ruwa ji. Allah ya shirya mana yara.
Ya dai Alhaji, ciwon kan ne kuma dawowa?
Kaina ne ke ciwo kamar zai tsage biyu. Kin ga ɗauko mu ragowar maganin na isha.
Ai shi kenan. Wanda ka sha na safen ne sauransa kenan.
Ya salam. Lallai yana buƙatar ga likita.
Ni na fi so kawai mu shirya mu tafi Egypt. Ai ma general check up gaba ɗaya. Saboda ni ciwon nan naka ina bani tsoro wallahi. Gara a tare shi tun kafin ya gawurta.
Gaskiya ne. Za a yi haka. Ɗauko mu ruwan sha.
To, sannu Allah ya kawo sauƙi.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Abba gani.
Babana. Abin da ya sa na ce mahaifiyarka ta turo mun kai, ina so in sanar da kai in Allah ya kai mu za mu yi tafiya. Za mu tafi Egypt. Zan je a duba lafiyata. In na samu yadda nake so ba zan wuce kwana 10 ba. Don Allah, ina son ka kula da kanka. Kada ka ga mun fice ba ma gari ka tattaro abokananka kuma yi min da gida night club.
Abba da hankali na kawai da kun tafiya sai in ɗebo abokanai na su cika gida. Ba zan yi haka ba.
Kai ka ɗauka kana da hankali? Ai duk mai hankali ba zai wannan ƙunshin a jikinsa domin fa abin da yake cikin. Dan Allah. Kuma kana amsa sunanka na ɗan musulmi. Wannan ai Yahudawa ne. Kuma Ubangiji yana fushi da mai irin wa'annan shigar. Wallahi in ka mutu a haka ba za a kai ka ba, dole sai an goge su. Ai sanin hali shi yasa nake wannan maganar.
Ba zamani ne, ai zan daina.
To wannan shine ba abin da Bahaushe yake faɗa. Ci gaba mai haƙa rijiya ko yana yin ƙasa yana ganin shi gaba yake ci. Wannan to ka sani ɗabi'u ne na mutanen banza, mutanen Yahuda. Wannan shi ne kiran da nake. Ta Allah ka yi mu.
Ban da kuɗi wallahi.
Zo mutum sai ka.
Alhaji, me ka tsaya yi nan ma tsaya za ku yi dogon turanci? Jirgi fa na can na jiran mu ko? Sai mun dawo.
Allah ya kiyaye.
Ka gane abin da nake so da kai? Ba na so a ce fatin nan a cika da yawa ne, ka gane, saboda na big boys ya kamata a yi. So nake a ce gaba ɗaya mutanen da matan da mazan kar su wuce 50. Bari I'll call you back. Wannan tsohon ya dame ni wallahi.
Adamu!
Na?
Zo nan.
Gani. Amma malam bai kamata a ce kana zuwa irin wurin nan ba gaskiya. Ya za a yi duk inda naje ina huta kawai sai ka zo ka riƙa bata min hutuna, kana bata min raina. Ni dai ka daina min irin wannan gaskiya.
Dakata. Don Allah ka yi haƙuri. Ni ma tilan ne ta kawo ni gurinka.
To me ya kawo ka, me yasa ba za ka bari sai na dawo gida ba?
Adamu, abin da zan gaya maka sai ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka. Kuma ka tabbata ga dukkan abin da ya samu bawa, ƙaddara ce daga Ubangiji.
Ban gane me kake so ka faɗa min ba ne, me yake faruwa?
Adamu, Allah ya yi mahaifinka rasuwa.
Mahaifina?
Ƙwarai kuwa. Jirgin da suka hau. Jirgin ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka zo mu tafi gida. Mutane na tun na jiranka. Don Allah, don Annabi. Ka yi haƙuri.
Je ka kawai baba, ina nan zuwa gida. Yes, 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 yes. Allah ya kargiwa. Number one millionaire.
Ta samu ne? Daji ya ware. Ka ce fati a dodar.
Wallahi, wai jirgin da suka hau ba su karasa ba. Jirgin ya faɗi.
Jirgin na ya taimaka.
Allah ya kargiwa.
Dole a sha nama daga-daga.
Fatin nan. Ba za a fasa ba. Ya ne?
Mutane a casin nan. Kamar mutum 200, mata 150, maza 50.
Inda hali ma bane su 30 mazan.
Allah.
Alƙur'ani.
Mora arziki na. Allah ya kawo ta. Allah ka aiko da naira. Mora arziki na. Ko dare ko rana ba. Allah ba ni in fata. In yi sadaka in yi kyauta.
Jama'a, fuskokin ya nuna muku cewa kun kawo. Nan ba da daɗewa ba, insha Allah wanda muke jira zai ƙarasu wurin. Don haka, ku ɗan saki fuskar ku ci gaba da nishaɗi. Haba, ko ku ba, amma da kun da fuska sai ka ci aka kun da saƙon mutuwa. To jama'a, albishirin, yanzu za ku gan shi a wurin nan. Domin kuwa yau rana ce ta kece rai. Shi ke nan ba, ga shi nan ya ƙarasu. Mr. Bawa, firgita samarin zamani, madubin kallon 'yan mata, mai 'yan Adams. Kamun mai gayya mai aiki ya ƙaraso. Tilas ne mu ƙara takensa. Allah ya kai giwa! Allah ya kai giwa! Allah ya kai giwa! Malam Lafan, da gayya mai aiki, barka da zuwa.
Good evening, gentlemen and ladies. Na yi matuƙar farin ciki na halartar bikina da kuka yi, wato birthday party ɗina. Na ji daɗi kuma na gode. Yau rana ce da kowa zai yi abin da yake so. Babu kwaɓa, babu hani. Yau kowa zai ci ya sha, kuma a kwana ana rawa. Don haka, a ci gaba da gashi.
One, two.
Saura waɗansu ke koya. Na fice a cikin soyayya, ni ake ta biɗa dubayya. Mata haɗa da maza gaurayya, masoya gona ne muku maraba. Kyakkyawan saurayi madubi, mai sace zuciya da umbi, ko ina kake kai ake bi, maza da mata sun yi ma farin duba. Zan yi barki masoya sai wata rana, matakar bani da ko ba makin juna. Mai roƙo Allah ka ƙara buɗe ƙwaƙwalwa na, hikima basira da ɗaminiya mai taimakona. Kare ni shirin 'yan adawa, sada ni da alkhairi ko bayan rai. Komai na da lokaci, mai haƙuri ke da riba. A yanzu da ni take yi makaranta, ni ake koyi.
Sannan ku da zuwa.
Adams, ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Wayannan su ne wakilan banki da mahaifinka ya yi hulɗa da su kamin Allah ya mishi rasuwa. Na zo da su ne a matsayina na loyan mahaifinka. Kai ka san cewa duk hulɗa na kuɗi, kowane business in and abroad, ni nake handling.
Haka yake.
So ya kamata mu yi ma lissafi ka san menene za ka yi benefiting bayan rasuwan mahaifinka. Babanka ya rasu ya bar kamfanoni guda shida, huɗu na aiki kuma biyu an rufe. Sannan kuma akwai gidaje 22, sannan akwai filaye kusan 15, akwai filling station, wato gidan mai, guda takwas, akwai kuma kuɗi, tsaban kuɗi 500,850,000. Haka ne ko? So kamun su yi maka bayani, ka san you stand to benefit ko kai kadai mahaifinka ya haifa. It means kai ne magaji.
Gaskiya ne wannan.
For that, kafin mu gaya ma abubuwan da za ka yi benefiting, tun da mahaifinka ya hulɗa da bankoki da yawa, bari su gaya mana, maybe akwai plus and minus so that we will now collect our data kamun mu gaya ma.
Wannan gaskiya ne, barista. Bari in fara gabatar da kaina da statement ɗin bankin da nake wakilta, wato Guaranty Trust Bank, GT. Alhaji Kabiru shekaru 3 da suka wuce ya anshi bashin kuɗi naira miliyan 350,000 a kan zai farfaɗo da wasu kamfanonin shi da suka durkushe.
Duk ya tsawon wannan lokaci mun haɗa lissafi da tsawon adadi da interest rate da other charges, kuɗin nan sun tashi 1,420,000. Ina ganin ɗan uwana ɗin zai ɗora.
Gaskiya ne. A matsayina na ma'aikacin mai kula da harkar bashi na Skye Bank, mun yi bincike mun gane cewa muna bin Alhaji Kabir kuɗi naira miliyan 276,000, wanda ya ansa akan zai gina wani shopping complex, wanda daga baya ya zo karkatar da kuɗin zuwa ga wani ɓangare na kasuwancinsa.
That's from Skye Bank. Sai kuma na Stanbic Bank. Sun kawo min document ɗinsu. Are you alright?
I'm okay.
Okay, from the documents da na karɓa na Stanbic Bank, mahaifinka ya karɓi loan na 400 million 300,000, that's miliyan 400 da dubu 300, kuma bai biya ba. Sun bani document ɗinsu, sun ce in za a je kotu, if necessary, za su.
Wannan kan kure na mun hankali. Wannan ai magana banza ce. Kuna so ku ce min wani duk kuɗin da mahaifina ya tara da kadarorinsu da kuma duka a bashi za su tafi? Haba, wallahi ƙarya kuke wallahi. Kawai kun je kun haɗo littattafai, document da takardun banza na bogi. Kuna so ku zo ku cuce ni ko? Wallahi ƙarya kuke yi.
My brother Adams, I'm very sorry.
Wato wai yanzu kuna so da kuka min cewa komai na mahaifina ba abin da na tsira da shi kenan sai gidan nan. Ko?
Wannan gidan ma gaskiya ba gidanka ba ne. Dan yanzu haka gidan da mun sa shi a kasuwa. My advice is yau dai za ka bar gidan nan. So za ka iya zuwa ka yi squatting da ni har lokacin da Allah zai hore ma ka samu naka wuri or something like that. Sorry.
Wallahi ba ku isa ba. Wallahi ba ku isa ba. Babu wanda ya isa ya fitar da ni da cikin gidan nan. Gidan mahaifina? Wallahi ba ku isa ba, ƙarya kuke.
Kai, wai ta yaya haka ma za ta faru? A ce duk ɗimbin dukiyar da mahaifin bawan Allah nan ya bari, a ce ta ƙare a biyan bashi. Wannan ma ai rainin hankali ne.
Ai gaskiya ba dan mutum ya mutu ba a faɗar wani abu mara daɗi a kansa ba. Da sai in ce abin da baban bawan Allah nan ya sori kai haƙuri bai kyauta ba.
Faɗi, alhamdulillah, faɗi ka ƙara faɗa, mahaifina mugu ne. A raina hankalin ne. Ta yaya mutum zai tara dukiya irin wannan amma a ce duk bashi ne? Don haka na lura cewa yana sane ya je ciwo bashin banki ya tara wannan kuɗin saboda idan ya mutu in kasa mallakar komai nashi. Abin da ba ku sani ba shine motocin gidan, kayayyaki na da abubuwan da ke cikin gidan da sarakuna na gwalagwalai duka da wayoyi na an kwaci. Wai duka ya shiga cikin biyan bashin mahaifi. To yanzu jira ma suke in ban fita da gidan ba daga nan zuwa ɗan wani lokaci za su zo su fitar da ni. Komai ya ƙare, bani da komai.
Ramsi, gaskiya na tausaya ma. Hawa ka share fa kawai, ka yi haƙuri kawai, ka san ita rayuwa ka take. Daman yau gobe gare ka, gobe ga ɗan uwanka.
Gasun, abin da ya kamata a yi yanzu shine na jokan da na siya maka. To ita za ka dawo min da ita yanzu saboda bai kamata a ce cilin ya tsaya. Bai kamata a ce kamar ni starboy, the whole starboy, a ce a garin nan ina yawon yawa ne.
Joka.
Yi mana.
Ga joka.
Me yake nufi?
Eh? Ai kaka damu.
Ba dai mota na da ka sayo ba.
Eh.
A ban kawo ma. Ban kawo ma.
Ma bai kamata a ce dama a ganin nan.
Ni dama tana gudun buga buga.
Ai, chilling will never stop.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya, that's good, that's good.
Makaranta duniya.
Na ce get out, ai ba ba nuna a cikin
Duniya. Makaranta duniya. Oh, duniya.
Get out!
Dan Allah, yalla bai. Dan girman Allah ku taimake ni ko kayana in shiga in
Officer, Officer,
Dan Allah.
Sir.
Ba shi ya shiga ya ɗauko kayan shi.
Ai sir, baban bizin mu ba shi da
Ya haƙuri, ba shi ya ɗauko kayan shi. In ya fito yanzu sai mu kulle gidan.
Na gode. Ibrahim. Ibrahim.
Eh? Alakargiwa, alakargiwa. Alakargiwa, alakargiwa. Ya tafiya zabi?
Akwai matsala Ibrahim. Shiga cikin duka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai za a da kana nufi baka da komai.
Wallahi sun ƙwace komai. Babu abin da ya rage a hannuna yanzu. Kuma da ina da shi babu yadda za a yi zo nan. Abin da ya kawo ni wurinka, na zo ne ka taimake ni da koda wurin da zan kwanta ne kafin Allah ya sa in samu inda zan ci gaba da zama.
Kai, kai. To, ya zan yi? Amma ni ma a takura nake, saboda mu biyar ne a ɗakin nan. Mutum huɗu sun yi tafiya. Kaga idan aka ce ga ka ga su sun damun zama mu shida. Da dai akwai inda za ka samu ɗin ne.
Ibrahim, idan da ina da shi ba zan zo wurinka ba. Don Allah ka taimake ni, ni ma ba a sani da na zo ba. Ka duba.
Saka mai wuya kenan. To, shi kenan. Ba matsala.
Na gode Ibrahim.
Gode wa Allah.
Makaranta duniya.
Ibrahim! Ibrahim! To, ina son mu wata magana da. Wai, wai nake gani kwanan nan yana shigowa gidan nan.
Adam, Adam, Adam. Na gidan marigayi Alhaji Kabiru.
Yanzu har ka kai gabarin da za ka ɗauko wani kwana a gidan baka gaya mun ba?
Baba, matsala ya samu. Banki ne suka karɓe gidansu saboda rasuwar mahaifinsa. To babu inda zai ji ya kwana, sai na ce bari ɗauko shi tun da kwana a guri.
Yanzu tarbiyyar da na baka haka watsar da ita, da za ka ɗauko wani ƙato ka kawo mun cikin gida ya riƙa kwana ba tare da na sani ba. Shi ba shi da dangi ne, ka koma wajen danginsa ya riƙa kwana mana. Sai kai za ka ɗauko shi ka kawo shi cikin gida na ƙato da shi. To daga yau ba na san in ƙara ganin sa a gidan nan ya kwana gidan nan.
To in Allah ya zan gaya masa zai bar gidan nan insha Allah.
To shi kenan. Ka ji abin da na gaya maka.
Na bacci ne da haka.
Eh, magana za mu yi. Akwai wata irin magana ce da ya kamata mu tattauna wani.
To kuma wace irin magana ce? Ai ka bari dai in farka daga bacci in gama bacci na ko? Allah ka bani.
Yanzu ya kamata mu. Ba na son abin da zai jawo matsala da iyaye.
Ta wannan jin ka. Wani magana za mu yi?
Adamu, ka yi haƙuri ka tattara kayanka ka bar gidan nan. Kwana 3 nan da ka a gidan nan mahaifina bai gamsu da zaman da kai ba. Dama kuma na ɓoye masa ne saboda bai san kana gidan ba.
Ibrahim,
Adamu,
kana so ka ce min korata za ka yi a gidanku saboda na zo neman taimako? Kai ka manta sanda kuke zuwa gidanmu ku yi kwana da kwanaki ban ce muku komai ba?
Idan na tani ne zan iya haƙura ka ci gaba da zama. Wannan umarnin mahaifina nake bi.
Umarnin mahaifinka? Kana so ka ce min mahaifinka ya yi sayar bayan da kai?
Kai, don kuɗi, kar ka yadda ka faɗi mummunan zance akan iyayena. Wallahi za ka yi da na sani. Idan har kai baka san darajar iyayenka ba, ni na san darajar iyayena. Ka tattara yan komatsanka ka fita ka bar gidan nan. Ai gaskiya ba dan mutum ya mutu ba a faɗar wani abu mara daɗi a kansa ba. Da sai in ce abinda baban bam Allah nan ya sori kai haƙuri bai kyauta ba.
Faɗi, alhamdulillah, faɗi ka ƙara faɗa, mahaifina mugu ne.
Wallahi ubanka za ka ci. Sharri za ta yi ma? Eh? Sharri za ta yi ma? In ba kai ba wa zai shiga mun cike ɗaukar mun kuɗi har naira miliyan 4.
Ba ni ba ne. Har kawai saboda an tsane ni to a kashe ni mana a huta. Me yasa aka haife ni? Kawai sai a zo a ɗauko laifi ban aikata ba, ko kullum sai an kirkiro laifi an ɗora min saboda an tsane ni a gidan sai ka ce wata mujiya.
Ni kake faɗa haka? Wallahi za ka zo hannu zan kama ka ne. Wallahi zan jikinka sai ya gaya ma sai ka mun bayani yadda kai da kuɗina.
Wallahi ko me za ka yi min sai dai kai. Amma nan gidan ubana ne, ina nan babu inda zan je sai dai kashe ni. Ibrahim, amma ai nisan da nake da dama, na ba ku dama a cikin gidan ku yi yadda kuka ga dama. Ban yi la'akari da yadda nawa iyayen za su kalle ku ba, saboda na ɗauke ku a matsayin manyan abokanai na. It's okay. Ba ta dala 1,500.
Guys, Allah ya kargiwa.
Eh? Daddalin na. Ashe ku ba ku ɗauke ni ba?
Kai Ado, mu ba mahaukata ba ne irinka. Ka ga mu nan abokananka, duk iskancin da muke yi mun san darajar iyayenmu, ba irin ka ba mahaukaci da kake wulaƙanta iyayenka. Yanzu ga irin ta nan, mahaifanka sun mutu suna fushi da kai. Ni ma babu ni ba kai, kai hanyarka in yi hanyata, kai sabgarka in yi sabgata, ka tattara yan komatsanka yanzu yanzu ka bar gidan nan. Fata na in rabu da iyayena lafiya salamun salam.
Na gode Ibrahim. Na gode da irin sakamakon da ka nuna min.
Makaranta duniya.
Wallahi ban taɓa zato kana da ƙarfin gwiwa da za ka iya zuwa gidan nan har ka tuna da mu a matsayin ɗan uwanka. Amma yau ka tuna lokacin da iyayenka suke rayu, in ka gano a hanya, you raise your head to other side. Amma yau gashi ka zo And you're asking me that I should give you shelter. For what? Akan ne? Eh? Saboda yanzu da duniya take kaɗa maka ta canza? Shi ne yanzu ka zo? So ni yadda kake gani, ba ni da single room da zan iya baka. So you better get out.
Kawu, na sani cewa na yi kuskure, kuma dukkanin abubuwan da na muku a baya na sani ban kyauta ba, amma hakan ba zai sa idan na zo wajen ka kore ni ba a matsayinka na uwan mahaifiyata.
Let me tell you, Adams, it is late to cry when the head is cut. Kai ƙoƙari ka koma can inda ka fito, ka tabbatar cewa sai ka yi hankali. Idan ka yi hankali, then you will come back. Idan ka dawo, I'm ready to accept you, but not now. I want you to mark this a zuciyarka cewa duk inda ka ga